إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, idza qumtum ila salati, ai idan kuka nufi tashi zuwa sallah, wa antum muhdisuna, ku kuna masu kari, to fagsilu wujuhakum, ku wanke fusakunku, wa aydiyakum, da hannayenku, ila marafiq, zuwa ga murfiqai, ai ma ha tare da murfiqan za ku wanke, kama bayyana sunnatu, kamar yadda sunna ta bayyana. Wamsahu, kuma ku yi shafa bi ru'usikum, da kawunan ku, baɗin nan ta ilsaki ce, ai alsiqul masha, ku dan fara wannan shafa biha da ita, min gairi isalatu ma'in, ba da kwararar ruwa ba, huwa ismu jinsin, fa yakfi aqallu ma yasduqu alaihi, wato abu mafi ƙarancin abin da za a gaskata cewa an shafa kai, to wannan ya isa. Wa huwa masun, shi shafa ne aƙalla din, in aka yi aƙalla to shi ya zama shafa ne. Wa huwa masu ba'd sha'aratin, shine shafan shashin wato gashi, amma inda shafi a wajen Imamu Shafi'i. To wa arjulakum, kuma ku wanke kafafuwanku, ai ala aidikum, wato adabi ne da an yi masa nasaba sai dan adafa shi ne ala aidikum, wa bil jarri, wato adafi ne alal jiwari, ai wato ku wanke kafafuwanku ilal ka'bayn, zuwa ga idan sahu, ai ma huma tare da su, kamar bayyana sunnatu, kamar wadda yadda sunna ta bayyana. Wa huma, wato su ne al'azmani, kasusuwa guda biyu, annati ani, wanda suka tsiro suka turo ɗin nan, fi kulli rijlin, a kowace kafa, inda mafsalil qarni, wajen kafa wato diga digi, ko kuma inda mafsalil saqi wal qadami, wato wajen wato barabar wato makyangyama da kuma diga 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 kafa. Wal faslu da wato wal faslu rabewa bainal aidi, tsakanin hannaye, wal arjul, da kafafuwa, al magsulatu, wacce za a wanke, bin ra'si, da kai, shi kuma al mamsuhu, wanda shi shafansa za a yi, to yufidu wujubat tartibi, yana ba da fa'idan wajabcin tartibi, jeranta wannan aikin da aka faɗa, wato fi daharata hazil a'dha'i, cikin wato tsarkin wannan wato gaban. Wa alaihi Shafi'i, Shafi'i yana kan wannan. Wato kun ga lokacin da ya ce fagsulu wujuhakum, ko ku wanke hanna wato fusakunku, wa aydiyakum, shi ma ku wanke hannayenku, ilal marafiq, sai kuma ya ce wamsahu bi ru'usikum, sai kuma ya ce wa arjulakum, su ma ku wanke. Kaga ya shigar da shafan kai tsakanin wanke hannu da wato kafafuwa da wanke kafa, sai aka kawo kuma shafan kai a tsakani. To wannan shine yake ba da fa'idar wujubu tartib. Dole a jeranta su, wajibi ne a jeranta su, a wanke fuska, sannan a wanke hannu, sannan a shafa kai, sannan kuma a wanke kafa. Dole a jeranta su. Sannan kuma har ila yau su wayannan wato sunnon farillai ne na alwala. Farillai ne na alwala. To shine ya ce wai ukhazu, ana kuma riƙo mina sunnati, daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wujuban niyyati, wajabcin niyya. Wajabcin niyya wajibi ne a niyya. Fiye a cikin wato wannan ibada ta alwala, kaga yadda yake kuma wannan sami ibada daga ibadu. Su farillan alwala guda bakwai ne. Guda bakwai nan huɗu sun zo a cikin Qur'ani. Su ne kamar wanda muka faɗa, faksulu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wa'annan guda biyu su ne suka zo a cikin Alqur'ani. To kuma guda biyu suka zo a cikin ijma'i, shine da addalku wal fawru. Da ya kuma zo a cikin niyya, innamal a'malu binniyati, a cikin sunnar manzo Allah hadisi ya zo da ita. In ka hada su sun zama guda bakwai kenan. Wa in kuntum
وإن كنتم جنبا فاطهروا.
In kuka zama masu janaba ne, fa tsaharu, ai fa tasulu, ku wanka.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
To in kuntum junuban, in kuka zama wato masu janaba, ku yi wanka. To in kuntum marde, in kun zama kuma marasa lafiya, ai maradan jinya ya durhul ma'u, wanda kuma wato ruwa wato zai cutar da wannan jinyar. Aw ala safarin, ko kuma kuna halin tafiya, ai musafirin, kuna matafiya. Aw ja ahadun minkum min al-ga'id, ko ɗayan ku ya zo Wato min al-ga'id da kwari, ma'ana ai a hadasa yayi kari. Aw lamastum nisa, ko kuma kun kusanci wato mata. Wannan dai sabaka misluhu, irin sa ya riga ya fi ayatin a cikin ayan nisa, cikin suratul nisa. To inda haka ta faru, falam tajidu ma an ba ku samu ruwa ba, ba da dalabihi, bayan neman sa, to fa tayammamu sa'idan, ai uksudu, ku nufi sa'idan bigire da yiban tsatsarka, ai turaban turbaya dahiran tsatsarka. Famsahu, sai ku shafa bi wujuhikum da aya wato fusa, ku shafa fusakunku, wa aydikum kuma da hannayenku, al mirfaqaini tare da munafiqai, minhu daga shi wannan wato daga wannan wato ƙasar da kuka doka, ai bidar bataini da bugu guda biyu. Wannan baɗin ma ita ma ta ilsaki ce, bayyana ta sunnatu, wato sunna ta yi bayani annal murada, cewa abin da ya nufi isti'abul udwaini, shine game waɗannan gaɓoɓin wato guda biyu bilmasi da shafa, shine ka shafe hannu har zuwa inda aka faɗa.
ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج.
Allah baya nufin ya sanya kunci gare ku, ai jikin kunci bi ma farada alaikum, da abin da ya faranta gare ku, min alwudu'i daga alwala wal ghusl da wanka wa tayammu da taimama.
ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Sai dai yana nufi ne ya tsarkake ku min alhadasi da karrewar zunubi da zunubai, kuma yana nufin ya cika wato ni'imarsa gare ku bil islam da musulunci, ai bayani shari'a addini da yin bayanin shari'o'in addininsa, la'allakum tashkuruna, wato haƙiƙa ku da kuka fahimci wannan kwa gode wa ni'amahu ni'imominsa.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا.
Na ku tuna ni'matallahi alaikum, ni'imar Allah da ya muku bil islam da musulunci, wa misaqahu da alƙawarinsa allazi wasaqakum bihi, wanda ya wato alƙawari gare ku, ai alƙawarinsa wato ya alƙawari da ku bihi da shi, ai ahadakum da ya alƙawari da ku alaihi akan sa, il qultum yayin da kuka faɗa din nabi sallallahu alaihi wasallam ga annabi sallallahu alaihi wasallama hina baya'atumuhu, yayin da kuka yi masa mubaya kuka ce sami'ina, mun ji abin da ka faɗa, wa adana, kuma mun bi umarnin ka fi kulli ma ta'muru bihi, cikin dukkan abin da zaka yi umarni da shi, watan ha da kuma abin da zaka yi hani, ma tuhibbu daga abin da kake so, wata karahu da abin da kake ƙi.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah fi misaqihi cikin alƙawarinsa.
إن الله عليم بذات الصدور.
Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoro a cikin alƙawarin da kuka da Allah an tankudu kakku warware shi. Inna Allah haƙiƙa Allah dai addinin masani ne da abin da yake cikin zukata, fa bi gairihi aula da wannan sa ma shi ya fi cancanta.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, kunu ku kasance qawwami na ai qa'imi na tsayayyu lillahi ga Allah, ai bi huquqi da haƙoƙin da Allah ya dora muku, shuhada'a kuna masu shaida bil adli ai bil qist ai bil adli da adalci, wato ku tsaya an za ku ba da shaida ku ba da ita ga da adalci.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kin wato wasu mutane, wato wala yajrimannakum kai ya ɗauke ku, wato kin wato mutane, ai ku ne kafirai, kin kafirai da kuke yi, eh to kai ya ɗauke ku wato ala Allah ta'adilu akan ku yin adalci, wata nalu minhum sai ku samu wato ku taɓa wani haƙƙi nasu, eh li adawatuhum saboda wato ƙiyayya take tsakaninku da su saboda wannan gabar. To wannan gabar kar ta ɗauke ku ta sa ku ƙi yin adalci cikin duk abin da za ku faɗa ko na shaida ko na hukunci a kansu.
اعدلوا.
Ku yi adalci fil aduwi, ku yi adalci fil aduwi a cikin maƙiyi walwali da masoyi.
هو أقرب هو أقرب للتقوى.
Shi dai adalcin nan shi yafi kusanci ga tsoron Allah.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah.
إن الله خبير بما تعملون.
Ta'malun, Allah masani ne da duk abin da kuke aikata, fa yujazikum bihi zai saka muku da shi.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Allah wato ya yi alƙawarin wato ya yi alƙawari, Allah ya yi alƙawari ga allazina amanu waɗanda suka yi imani kuma suka aikata aiki na gari, ya yi musu alƙawarin wa'adan alƙawari hasanan kyakkyawa.
لهم مغفرة وأجر عظيم.
Gafara ta tabbata gare su da lada azimin mai girma, huwa jannatu shine aljanna.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Kaga wanda suka kafirce kuma suka sarrafantar da ayoyinmu, wa'annan su ne ‘yan wuta.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذا هم قوم يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم.
Kun ya ku wato wallazina kafaru, kaga wanda suka yi wato ya ayyuhal ladzina amanu kai, ya ku wanda kuka yi imani, uskuru ni'matallahi, ku tuna ni'imar Allah alaikum da yake gare ku, iz hamma qaumun, yayin da wato mutane suka yi nufi, su ne Qurayshawa, an yabsudu ilaikum aydihim, su miƙo hannayensu ilaikum zuwa gare ku, wato ay liyaftiku bikum, dan su kisan gila bikum, da ku su muku kisan gila. To fa kaffa aydihim ankum, sai Allah ya kame ai hannunsu ga buranku, wa asamukum, kuma ya kiyaye ku mimma aradu bikum, daga abin da suke nufi da ku.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Mu'minai su dogara ga Allah.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا.
Ba wallahi haƙiƙa mun riƙe alƙawari da bani Isra'ila bima yuzkaru, da abin da za a faɗa ba da nan gaba. Wato mun riƙe alƙawarin su, wa ba asna, kuma mun aika, wato fi iltifatun anil gaibati, ai aqamna, ma'ana mun tsayar da wato isnai ashirin naqiban, wakili 12, minhum, daga cikin su, min kulli sibdin, daga dukkan wata kabila, naqibun, wato zai zama wato shine jagoran su, kamar ko mai unguwa kenan. Wa yakunu, kuma zai kasance kafila, shine wakili mai lamuni, ala qaumihi, wato bisa mutanansa, bil wafa'i, da cika, bil ahdi, da alƙawari, tausiqatan, don ƙulla alƙawari, alaihim, akan su.
وقال الله إني معكم.
Allah sai ya ce da su inni ma'akum, ni ina tare da ku, bil auni, da taimako, wa nasr, da taimako.
لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم.
Ya ce wallahi idan kuka tsaye da sallah kuma kuka ba da zakka, kuka yi imani da manzannina, kuka taimake su, ai nasartumuhum, kuka taimake su, wa aqarrtumullaha qardan hasanan, kuka ranta wa Allah rance kyakkyawa, bil infaqi, da ciyarwa, fi sabilihi, cikin wato ɗaukaka addinin sa, to in kuka yi haka, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, wallahi zan kankare muku wato zunubanku, ma'ana zan suturce ta, wal udkhilannakum, wallahi zan shigar da ku jannatin, aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, da ƙorami suke gudana wato a ƙarƙashin ta.
ومن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Sawa as-sabil, duk wanda ya kafirce ba da zalikal misa, bayan wannan alƙawari da aka kulla muku daga cikin ku, to fa qabbala, haƙiƙa ya ɓace wa sawa sabili, tafarki wanda yake madaidaici, ai a hada dariqal haqqi, ya kuskure wa tafarki na gaskiya. Wa sawa'u sawa'u fil asli, a asali alwasud shine tsakaita, abu ne matsakaici. To fa naqadu, da aka ɗau wannan alƙawarin, Allah ya ɗauki wannan alƙawarin da su, sai suka warware wannan alisa, wannan alƙawarin. Ƙala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم.
saboda warware wasu alƙawarin su ma ɗin nan za'ida ce, ma'ana fa bi naqdihim, saboda warware babu sababiya, saboda warware wasu wannan alƙawari nasu shine sai muka la'ance su, ai adnahum, mun nisantar da su an rahmatuna, gaban rahaman mu.
وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به.
Wata anna qulubuhum qasiyatan, sai muka sanya zukatansu suka zama ƙeƙasassu, zuciyarsu kowanne zuciyarsa ƙeƙasasshiya ce, la talinu, ba ta taushi, liqabulil imani, dan karɓan imani. Yuharrifuna al-kalima, suna jirkita wato zance, allazi fi tawrati, wanda yake cikin at-taura, min na'ati Muhammadin, daga wato sifofin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa gairihi, da waninsa, suna canja shi an mawadihi, ga buran buguguwan sa, allati wa Allah wa ta'ala ya ajiye shi alaiha akanta, ayi baddilunahu, kuma wato suna musanya shi. Wannan su kuma suka bar hazzar rabo, nasibar rabo, min ma zukiru, daga wato abin da aka umarce su bihi da shi fi Taurata, cikin at-taura, min ittiba'i Muhammadin, daga bi ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ya bayyana.
ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم.
Wala tazalu, wannan zancen kidabi ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ba za ka gushe ba, tattali'u, kana tsinkaye, ai wato kana bayyana ala kha'inatin, bisa wato ha'inci, bisa hiyana, shine ha'inci, minhum, daga gare su, Bi naqdil ahadi, da warware alƙawari, wa gairihi, da wani su, illa qalilan minhum, sai dai kaɗan daga cikin su su ne ba su warware alƙawarin ba, mimman aslama, daga waɗanda suka musulunta.
فاعف عنهم واصفح.
Ka rangwame anhum gare su, wasu ka kau da kai da abin da suke yi.
إن الله يحب المحسنين.
Muhsini, Allah yana wato son almuhsinin, masu kyautata ayyuka. Wa hadha mansuhun, wannan abin shafewa ne bi ayati sayfi, da ayat takobi.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
To wa min allazina qalu inna nasara akhadna mithaqahum, wato daga kuma waɗanda suka ce su nasara ne, muka man riƙe alƙawarin su, wato mun riƙe alƙawarin su, kama akhadna ala bani isra'ila al-yahuda, kamar yadda muka wato riƙe alƙawari ga bani isra'ila, wato su ne Yahudawa, kamar yadda muka ɗau alƙawarin su, sai suka manta hazzar rabo min ma zukiru bihi, daga abin da wato aka tunatar da su, aka gaya musu fil injila, a cikin injila, min al-imani, da imani, wa gairihi, da wani sa, wa naqdul misaqa, sai suka warware wato alƙawarin. Fa agraina bainahum al-adawata, sai muka cuna, ai auqana, muka afkar da al'adawata, kiyayya, bainahum, ga tsakanin su, wato gaba, muka wato afkar da gaba tsakanin su, wal buqda, da kiyayya, ila yawmin qiyamati, har zuwa ranar alkiyama, da tafarruqihim, da rarrabuwarsu, da watsi wasu, waqtilaf ahwahihim, da saba wasu soyayyen zuciyarsu. Wa kullu firqatin, kowace jama'a daga cikin su, tuka firul ukhra, tana kafirta ɗaya ƴan uwar tata.
وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Kanu yasna'un, sannan Allah zai ba su labari a gidan lahira da abin da suka zama suna aikatawa. Fa yujazihim, zai saka musu, alaihi, a kansa.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
An kasi ya kuma abuta littafi, yahudu da nasara, kad ja'akum rasuluna, haqiqa manzon mu ya zo muku, Muhammadu, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yubayyinu lakum kaseeran, yana yi muku bayanin tili, mimma kuntum tuhuna, daga abin da kuka zama kuna boyewa, ai taktumuna, daga abin da kuke boyewa, min alkitabu, daga littafin at-taura, wal injil, da injila, ka ayatul rajmi, kamar ayan nan ta jefe wato mazinaci Musa ne, wato wasu fatihi, da kuma sifan manzala da kuke boyewa. Waya abu kuma yana rangwame an kasirin ga tili, min zalika, daga wannan, fala yubayyinuhu, wato baya bayyana shi, idza lam yakun fihi maslahatun, idan ba gyara fihi a cikin sa, illa ibtidahukum, sai dai wato kunyata ku ne a ciki. To in dai ba maslaha, sai dai kawai kunyatar da ku, to wato yana barin sa, saboda wato gyara, saboda maslaha.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Haƙiƙa haske ya zo muku min Allah, daga Allah, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kitabun, da littafi, shine Qur'ani, mubinun, ay bayyinun, mabayyani.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام.
Subulan salam, wato Allah yana shiryawa da shi, wato yana shiryar da shi, wato yana shiryawa da wannan littafi, yana shiryar da manitta ba ridwanhu, wanda ya fi wato yaddarsa, bi an amana, shine yayi imani, yana shiryar da shi ga subula, tafarkin asalama, aminci, ai dariqa salamatu, tafarki na aminci.
ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه.
Kuma yana fitar da su daga dubban kafirci zuwa ga hasken imani, bi iznihi, ai bi iradatihi, da nufin sa.
ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Ila siratin mustaqim, kuma yana shirye da su zuwa ga tafarki wato madaidaici, shine addinin musulunci.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Sai Ibn Maryam, wallahi haƙiƙa wato wanda suka ce Allah, wato Allah shine a wato Isa Almasihu ibn Maryam, dan Maryam shine Allah, wallahi haƙiƙa wa'annan sun kafirta. Ai su ji aluhu, yayin da suka sanya shi ilahan, wato Allah. Wa humul yaqubiyya, su ne yaqubiyya, firqatun, jama'a ce, minan nasara, daga nasara.
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا.
A kulka ce fa man yamliku min Allah shay'an, wa zai waye yake mallaka an yarfa a ya ije wato min azabillahi, daga azaba Allah, da ije shay'an, wani abu, wato babu, ai la ahada, wato waye yake da iko zai ije wani abu daga azaba Allah, in arada, in Allah ya nufi, an yuhlikal masih ibn maryam, halakar da wato Isa dan Maryam mai abin shafa da albarka, wa ummuhu, da mahaifiyarsa, Wa man fil ardi, duk wanda yake cikin ƙasa baki ɗaya, waye zai iya hanawa? Ai la ahada, ba ɗaya yamliku zalika da yake mallaka wannan, walau kana masihu ilaha, da dai wato Isa ya zama Ubangiji, laƙadar da ya samu iko alaihi a kansa.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء.
Mallakar sammai da ƙasai duk sun tabbata na Allah ne, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu. Ya haluqu ma ya sha'u, Allah ne shi yake halitta abin da ya so.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne a bisa kowane abu sha'ahu ya so shi.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
To shikenan, wato waƙalatul yahudu, Yahudawa wanda nasara da nasara sai suka ce, kowanne daga cikinsu ya faɗa ya ce na hannu abna'ullahi, mu ƴaƴan Allah ne, ai ka abna'ihi, mu kamar ƴaƴansa ne, fil qurba, a wajen kusanci, wa ahibbahu, kuma wato mu masoyansa ne. Wato mu a wannan gane da qurbi wal manzilati, da wato matsayin mu a wajensa, mu kuma ƴaƴansa ne. Wa huwa ka abina, shi dai Ubangiji kamar babanmu ne, fil rahmatu, wajen jin kai, wasu shafaqati, da tausayi, wa ahibbahu, kuma mu masoyansa ne, muna san sa.
قل فلم يعذبكم بذنوبكم؟
Sai Allah ya ce qul lahum ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gaya musu, ka tambaye su, sai falima ya azibukum, me yasa zai yi muku azaba, bi zunubikum, da wato da zunubanku, in sadaqtum, in dai har kun yi gaskiya, fi zalika, cikin wannan. Ai wala yu'azzibul abu waladahu, ai uba ba zai wa ɗansa azaba ba, walal habibu habibahu, wala masoyayya wa masoyinsa azaba. Wa qad azabakum, haqiqa wato ya muku azaba, fa antum kazibuna, ku maƙaryata ne.
بل أنتم بشر ممن خلق.
Bari dai ku mutane ne daga jumlar wanda Ubangiji ya halitta, min albashar, daga mutane. Lakum ma lahum, abin da yake gare su shi ya tabbata gare ku, wa alaikum ma alaihim, abin da yake kansu ma shi ma shine akan ku.
يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Zubu man ya sha wato ya firu, Ubangiji yana gafara ga wanda ya so, ga wanda ya so, ga wanda ya so almagfirata, yin gafara lahu gare shi. Wa yu'azibu, kuma yana yin azaba ga man ya sha ta'zibuhu, wanda yake nufin ya masa azaba. La i'tirada alaihi, ba bujirewa alaihi akan abin da duk ya nufa.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما.
Wa ma bainahuma, mallakar sammai da ƙasai tun na Allah ne, wa ma bainahuma, da abin da duk yake tsakanin su.
وإليه المصير.
Sai makoma ta tabbata zuwa gare shi.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير.
Min rusuli min bashirin wala nazir. Ya kuma abuta littafi, hakika manzo ya zo muku, shine Muhammadu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya bayyana lakum, yana yi muku bayanin shari'a addini, shari'o'in addini. Shi kuma ya zo muku ala fatratin min rusul, bisa yankewar wato manzanni. Islam yakun bainahu wa bain Isa rasulun, domin babu wani manzo tsakaninsa da tsakanin annabi Isa. Wa muddatu zalika, mudda tsakanin shi annabi Isa da manzon Allah, 569 sanatan, shekara wato 569, daga tafiya annabi Isa, ɗauki annabi Isa zuwa manzuwan manzon Allah, shekara 569. Li Allah ta kulu, da ya Allah ya haka ne, ya turo muku manzo bisa yankewar manzanni, dan kar ku ce iza uzibtum, idan kuma aka yi muku azaba, dan kar ku ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, ai ba wani mai albishir da ya zo mana ya ce mana ga albishir in mun bi, wala nazir wala mai gargaɗi, ba wanda ya zo mana. To dan kar ku faɗa ka, Allah ya ce to na turo muku wanzo, gashi ya gaya muku kuma ya gargaɗe ku.
وقد جاءكم بشير ونذير.
Eh, haƙiƙa wato mai albishir ya zo muku, wani zirin da mai gargaɗi. Fala uzra lakum, ba uzuri gare ku izan yayin nan.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne a bisa kowane abu. Wa minhu ta'zibukum, wato yana daga cikin ikonsa ya yi muku azaba, in lam tattabi'uhu, in baku bi shi ba.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا.
Waja'alakum muluka. Waskuru, tuna isqala Musa, waskur, ka tuna isqala Musa, yayin da Musa ya faɗa li qaumihi, ga mutanen sa, ya qaumi, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya gare ku, iz ja'ala fiikum anbiya'a, yayin da ya sanya annabawa, ay fikum ɗin nan, minkum, daga cikin ku, waja'alakum, ya sanya ku kuma mulukan, masu mulki.
Ai ashaba khadamin, ma'abuta hadimai, wa hashamin, da barori.
وآتيكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Kuma ya ba ku abin da bai ba ɗaya ba daga cikin sauran talikai, min almanni, daga farar saƙa zuma, wa salwa, da ɗaya rusmana, wa falqil bahar, da kecewa kogi, wa gair zalika, da wani wannan.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم.
Ya ku mutane, ku shiga al'ardul muqaddasata, ƙasa a tsarkakewa, allati kataballahu lakum, wacce Allah ya umarce ku wato ku shige ta, ai amarakum, wacce ya umarce ku bi duhuliha, da shigarta, wa hiya Sham, ita ce ƙasar Sham, wato ku shige ta kamar yadda ya muku umarni.
ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Qalbu khasirin. Wala tartaddu, kar ku juya da baya, kar ku yi ridda, ala adbarikum, bisa bayan ku, aitan hazimu, kar ku karye, khawfal aduwi, dan tsoron wato abokin gaba, fatan qalibu, sai ku juyo, khasirina, kuna wato taɓaɓɓu, fi sa'ayikum, a cikin wato wannan tafiya ta ku.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين.
Qauman jabbarin, sai suka ce ya Musa, akwai mutane wato masu tsaurin kai, fiha, a cikinta, ai min baƙaya adin, daga sauran wato mutanen Adawa, duwala, masu kuma tsayi, zawi kuwatin, ma'abuta ƙarfi.
وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها.
Minha, mu dai ba za mu shige ta ba har sai sun fita daga cikinta.
فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Fa inna dakhilun, to in sun fita daga cikinta mu kuma za mu shiga, laha, gare ta.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب.
Alaihim albab. Qala lahum rajulani, wasu maza biyu sai suka ce da su, su wayannan mutane biyun, min allazina yakhafuna, su suna daga cikin wanda suke neman su tsoro, wanda suke tsoron muhalafata amrullahi, saba wa umarnin Allah. Wa huma Yusha'u, su ne Yusha'u, wa Kalibu, da Kalibu, minan nuqaba'i, suna daga cikin wayannan jagororin kabilun nan, allazina ba'asuhum Musa, wato suna daga cikin wato zaɓaɓɓu da Annabi Musa ya aike su, fi kashfi ahwalil jababira, cikin wato bincike a halin wayannan jababirawan, wato su wato wanda suke tsoro, wato su ne waɗanda suke tsoron wato saɓawa wato umarnin Allah, saboda su wato suna daga cikin wato makusanta wato annabi, suna daga cikin makusanta shi Annabi Musa. Al'amallahu alaihi ma, Allah ku yayi ni'ima kuma gare su, bil ismati, da kiyawuwa, fakata ma matsala alaihi, sai suka ɓoye abin da suka yi tsinkaye a kansa, min halihim, daga halinsu, illa an Musa, ba su faɗa wa kowa ba sai dai shi Annabi Musa, bihi lafi baqiyatun nuqaba'i, sabanin sauran wato jagororin kabilun, fa afshahu, sai suka yaɗa sirrin abin da suka gano, wajabanu, shikenan duk sai kuma suka tsorata, wato udhulu.
فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Da udkhulu alaihim albaba, ku shiga wato ƙofa, alaihim, gare su, ai babal qaryati, ƙofa wannan alƙarya, wala takhshawhum, ka ku tsorace su, fa innahum, haqiqa ne su, ajsadun, jukkuna ne, bila qulubin, ba da zukata ba. Fa iza dakhaltumuhu, idan kuka shige shi, fa innakum galibuna, ko wato masu rinjaye ne. Qala zalika, sun faɗi wannan yaqina da sakankancewa, bi nasrillahi, da wato taimakon Allah, wa injazi wa'adihi, da zartar da alƙawarin sa.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Mumini, ku dogara ga Allah in dai har kun kasance muminai.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا.
Da mu fiha ila, sai suka ce ya Musa, inna lan nadkhulaha, ya kai Musa, mu dai ba za mu shiga wannan alƙarya ba, abadan, har abada, ma da mu fiha, muddin dai wa'annan jababira suna cikin ta. To fashab, ka tafi, anta, kai, wa rabbuka, da wato Ubangijinka, fa qatilahu, ku je ku yaƙe su, inna ha huna qa'idun.
إنا هاهنا قائدون.
Qa'idun, mu dai muna nan a zaune, an alqital, gaburan tafiya yaƙi.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي
Kala Musa, sai Annabi Musa ya faɗa hini idan a wani lokaci ce, rabbi, ya rabbi, ya Ubangiji na, inni la amliku, bana mallaka koma, illa nafsi, sai wato kaina, sai kuma dai dan uwana, wala amliku gairahuma, to bana mallaka wani su, wa fajburhum, ka tilasta musu, Allah da'ati, bisa biyayya.
وأخي. فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Ai fabruk, ai famsil, wato ka rabe bainana, tsakaninmu da tsakanin mutanen da suke fasikai.
قال فإنها محرمة عليهم.
Sai Allah ya ce to fa innaha muharramatun, ai wannan ƙasa a tsarkakewa, ita ce ƙasar Sham, an haba haramtawa ce, alaihim, gare su, An yadhuluha, su shige ta, an haramta musu shigar ta 40 sanatan.
40 سنة يتيهون في الأرض.
Wato an haramta musu shigar ta shekara 40. Yatihuna ayyata daharuna, za su riƙa wato ɗimuwa fil ardi a bayan ƙasa. Wa hiya tis'atu farasiya, ita ƙasar wato farsahi 9 ce. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ne ya faɗi haka.
فلا تأس على القوم الفاسقين.
Fasiki kakkai fushi a bisa mutanen da suke fasikai. Wato in wani abu ya same su to kakkai fushi da wannan, kakkai ma'ana kakkai bakin ciki da abin da zai same su. Ruya an rawaito annahum, cewa su kanu sun zama yasiruna laila, sai suna tafiya tsawon dare, jadina suna masu ƙoƙari. Fa isa asbahu, in suka wayi gari da safe, idza hum fil mawdi'i allazi ibtada'u, sai su gansu a inda suka fara tafiyar. Kuma wai siruna annahara, kuma suna tafiya dukkan yini, ko sai su yini suna tafiya. Kazalika haka nan, wato idan suka kai dare kan dare zai shigo, sai su ga wato daga inda suka fara kuma sai su gansu a nan wajen. Allah ya sa suka ta wannan wato ɗawainiyar da wannan wahala. Kazalika wato hatan qaradu, suna wannan har suka ƙare, wato kulluhum baki ɗayansu, illa man lam yablugul 20, sai dai wanda bai kai shekara 20 ba a cikinsu. Kila wani kawai aka ce wa kanu 600 alfin, sun zama mutum 600,000 ne. Wa mata Haruna wa Musa, Annabi Haruna da Annabi Musa sun mutu fitihi cikin wannan wato lokacin wato wannan ɗimuwar, wato sun mutu a wannan yanayin. Wa kana rahmatan lahuma, mutuwar ta zama rahama ce gare su, wa azaba kuma azaba kuma li ulaika ga wa'annan jama'a ta su. Wasu ala Musa rabbahu, Annabi Musa ya roƙi rabbahu ubangijinsa inda mutu yi yayin da mutuwarsa ta zo, an yi duniyahu, ya kusantar da shi min al'ardul muqaddasah, da ƙasa a matsarkakewa, ramyatan gwargwadon wato jifa bi hajarin wato da dutse, wato nisan tsakaninsa da wato wannan wato ƙasar, da zama in an ɗau dutse aka jefa to wannan inda dutsen ya sauka kan ni wato nisansa tsakaninsa da garin ya zama bai fice haka ba. Wato fa'adnahu, sai kuma Ubangiji ya kusatar da shi kamar fil hadisi, kamar yadda zo a cikin hadisi. To wani bi a Yushau, sai kuma aka ba Yushau annabta ba'da arba'ina, bayan wato an cika shekara 40. Wa umira bi qitalil jabbarina, aka umarce shi da yaƙar su wannan jababirawan. Fasara liman baqiya minhum, sai ya tafi yaƙin da wa'anda suka saura minhum daga cikin su, wa qatalahum, kuma ya yaƙe su. Wa kana yawmul juma'a, kuma wato wannan yaƙin ya zama ranar juma'a ne. Wa wuqifat lahu shamsu, an tsayar masa da rana sa'atan sa'a guda, hatta faraga min qitalihim, har dai sai da ya gama to yaƙar su. Ruwa ruya warawa Ahmad ya rawaito fi musnadi, a cikin musnadinsa ya rawaito hadisin inna shamsa, cewa hakika zai rana lam tuhbas, ba taɓa tsare ta ala bashirin musu wani ba illa Yushau, sai dai Yushau an tsare ta layaliya, wato dararen nan da Sara ya tafi ila Baitul Maqdis, zuwa Baitul Maqdis. An tsaye musu da rana, ba taɓa tsayo da wani ba har zuwa lokacinsa. Amma bayan lokacinsa bayyanan manzala ai an tsaye da ita. Manzala ya sa an tsaye da rana. Kuma lokacin da yake dawo daga Isra'i da Miraji ma, ai ranar da sanda wannan suka yi masa tambayoyi, su Quraishi suka ce to in ka je gaskiya ne, yaushe ayarinmu za su dawo? Yace za su dawo rana kaza daidai hudowar rana. To shikenan da suka zo ga rana, suka zo aka tsaya aka kalli rana inda za ta hudo, sannan kuma ana kallon hanyar da za su bullo. To wannan ma Allah ya sa mala'ika ya ce dakatar da rana. Aka dakatar da rana har sai da suka zo za su bullo, sai suka ce ai ga su, sai wasu suka ce to kuma ai ga ranar ta bullo. To shikenan nan ma an da, sannan kuma ya sa an dakatar da ita saboda Sayyidina Ali shi ma ya samu sallah a lokaci. Watul alaihim.
نعم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر.
Wato ka karanta musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, karanta musu, ka karanta bisa mutanenka na ba ibnai Adama, labarin ƴaƴan annabi Adam su ne Habila da Kabila. Ka karanta musu wannan labarin wato bil haqqi, wato da gaskiya. Muta'alliqun bil utulu, shi bil haqqi ɗin nan wato muta'alliqi ne da utulu. Isqarraba, yayin da suka kusata, wato suka kusatar da wato qurbanan, wato ibada ila Allah, zuwa ga Allah. Wa huwa kabshun li Habila, shine rago na Habila, Wa zar'un, da kuma shuka, li Qabila, ta Qabila. Fatuqbila min ahadum, sai aka karɓi ibadar daga ɗayan su, wa huwa Habila, shine Habila. An nazalat narun, shine wuta ta sauka, min sama'i, daga sama, fa akalat qurbanahu, ta cinye wato ibadar tasa. Walam yutaqabbal min al-akhari, ba karɓi kuma wato wannan ibada daga ɗaya dan uwan nasa ba, huwa Qabila, shine Qabila. To fa gadiba, sai Qabila ya fishi, wa admara al-hasada, ya ɓoye kuma hasada, fi nafsihi, a cikin zuciyarsa, ila an hajji Adamu, har yayi har sai lokacin da annabi Adam ya tafi aikin haji. To qala lahu, sai ya ce
قال لأقتلنك.
Qala lahu, sai ya ce da shi wato Qabila ya ce da Habila, la'aqtulannaka, wallahi zan kashe ka. Qala, sai ya ce da shi, "Ah, lima, saboda me?" Qala taqabbulu qurbanaka, saboda karɓar ibadarka da aka yi duni, ni kuma da rashin karɓar tawa.
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Lahu min sai ya ce kada dai Allah yana karɓar ibada ne ga wanda wato suke masu tsoronsa, daga wanda suke masu tsoronsa.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Ya ce to wato ya ce la in basatta ilayya da kalamu qasamin, wallahi in ka wato miƙo hannunka zuwa gare ni, litaktula ni, dan ka kashe ni, to ni ma ana bi ba su in yadiya, ni ba zan miƙa hannuna ba ilayka, zuwa gare ka, li aktula, dan in kashe ka.
إني أخاف الله رب العالمين.
Alami ya ce ni dai ina tsoron Allah ubangijin talikai, fi katilika, cikin kashe ka.
إني أريد أن تبوء باسمي واسمك فتكون من أصحاب النار.
Ni ya ce ni dai ina nufin an tabu a bi ismi, ka koma da wato laifina, zunubi na, ai bi ismi katli, da wato laifin kashe ni, wa ismika, da kuma wato laifin ka, allazir takabtahu, wanda ka haike masa, min qablu, kafin ka zo ka kashe ni, fatakuna, sai ka kasance min ashabin nari, wato daga yan wuta. Amma wala uridu, ni kuma bana nufin an abu'a, in koma bi ismika, da laifinka, idza qataltuka, idan na kashe ka, fa akuna minhum, balle in kasance daga cikin yan wuta. Ni ba zan kashe ka ba, dan na kashe ka ni wuta za a kai ni. Kai ne kake son ka kashe ni dan ka zama daga cikin su. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
وذلك جزاء الظالمين.
ce wancanan ka shine wato sakamakon azzalimai, wato a sa su a wutan shine sakamakon su.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
To sai zuciyarsa ta kawace masa kashe dan uwansa, faqatalahu, sai ya kashe shi, fa asbaha, sai ya zamo min al-khasirin, daga cikin tababbu, da katili, da kashe shi. Walam yadri, bayan ya kashe shi kuma sai ya zama bai san ma ya san bihi, ya kuma zai yi da shi ba, li'annahu awwal mayyitin, dan shi wato shine farkon wato wanda aka kashe, shine farkon wanda aka kashe wato ala wajhil ard, akan doran kasa, min bani Adam, daga ƴaƴan annabi Adam. Fahamalahu, sai ya ɗauke shi ala zahrihi, a bayansa. Fa ba sa
فبعث الله غرابا يبحث بالأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
To sai ya ɗauke shi a bayansa, yi ta yawo da shi, bai san ya zai yi da shi ba. To shikenan sai Allah ya aiko hankaka, ya bazu, yana bincike, bil ardi, wato a bayan ƙasa, a doron ƙasa, ai wato yambushi, yana tona a turaba, turbaya, bi min qarihi, wato da bakinsa, wa bi rijlaihi, da kuma ƙafafuwansa, wa yusiru ala gurabin, yana tono ƙasa kuma yana zuba ta akan wani hankaka mai yitin matacce ma'ahu, da yake tare da shi, hatta warahu, har dai ya suturce shi, ya masa sutura. To Allah ya masa haka ne liyure ya dan ya nuna masa kaifa yuwari, yaya zai suturce sau'ata akhihi, gawar dan uwansa.
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي.
Wani ya sau'at akhi, sai ya ce wato ya wailace ƙara, sai ya ce ya wailace, ya kai tona, a ajarsu, ko kuma a ajarsu, na gajiya, an akuna misal hazal gurabi, in kasance wato misalin wannan hankaka, wato fa'uwariya, ni ma in zama balle in sitirce sau'ata akhi, wato gawar dan uwana ba.
نعم.
Wannan kai ce na ban iya ba, balle in zama kamar sa.
فأصبح من النادمين.
Sai ya wayi gari, wato sai ya zama minan nadimi ne, daga masu nadama, ala hamlihi, bisa ɗaukarsa, ala hamlihi, bisa ɗaukarsa. To wato ɗaukarsa dai yana ta yawo da shi, to yayin nadama tunda bai san yadda zai da shi ba. To bayan wannan an wato hankaka ya nuna masa, to shikenan Wa hafara lahu, sai ya haƙa masa rami, wa warahu, kuma ya sitirce shi.
من أجل ذلك.
Yace saboda haka allazi fa'alahu qabila, abin da qabila ya aikata ɗin nan.
كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Yace saboda haka wato muka wato rubuta, ma'ana muka farlanta ala bani Isra'ila, akan bani Isra'ila, annahu lamarin da sha'anin man qatala nafsan, duk wanda ya kashe rai bi gairi nafsin, ba tare da ya kashe rai wani rai ba, ma'ana sharaɗin da ya kashe rai wato duk dai an san shi, wato sharaɗi ne ko mutum ya ridda, ko wato muhsini ya zina, ko kuma ya kashe wani, to duk ba wannan, to haka kawai ya kashe ta bigairi wato bigairi nafsin, ba da wata rai katal da ya kashe ta ba, aw bigairi fasadin, ko ba da wata barna ba ta da zai ke masa fil ardi, a doron ƙasa, ka kufurin, kamar kafirci, kamar salon ya kafirci ya yarda kenan, aw zinan, ko kuma zinai yana musani, aw qadi dariqin, ko kuma yanke wato yanke dan tafarki, ya yanke dan tafarki, ma'ana dan fashi kenan, eh, aw na ko makamancin sa. To duk wanda ya haka, to faka annama, wanda ya kashe rai ba da ɗayan wannan dalilan ba, to faka annama qatalan nasu, kamar ya kashe mutane ne jami'an baki ɗaya. Wa man haya, duk wanda kuma ya rataya ya raya ta bi animtana, shine ya hannu min qatliha, da kashe ta, faka annama a hayan nasa, kai ka ce kamar ya raya mutane ne jami'an gaba ɗaya. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce min haisu intihaki hurmatiha, wato ta haisi ya keta alfarmarta, waso ne hada kiyaye ta. Idan wato intihaki hurmata, alfarmarta kuma da kiyaye alfarmarta ta, shine in baka taba ba, baka kashe ba, ba za a kashe kowa ba. Kaga baka kashe ba, baka janyo an kashe ba, an asarar wanda ka kashe, kuma kai ma an asara ka da aka kashe ka.
ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Musrifu, wallahi haƙiƙa manzanninmu sun zo musu, ai su bani Isra'ila sun zo musu bil bayyinati, da mu'jizozi, summa inna, sannan tilli daga cikin su, ba da zalika, bayan wannan, da musrifuna, wallahi mabarnata ne, fil ardi, a bayan ƙasa, ai mujawizuna al hadda, masu tsallake iyaka ne, bil kufr, da kafirci, wal qatl, da kisa, wa gaira zalika, da wannan hatta wannan zamanin da kun ga abin da wato suke yi, eh, sai abin da suke sai abin da suke so shine kuma, amma duk Allah ya shiga yana dakatar da su su san cewa Allah yana nan. Eh, domin duk wato ƙarfin duniya, duk kowaye mai ƙarfi da ake gani a duniya ba shine America ba. To America ita ce ake gani mai ƙarfi, ita kuma duk abin da Isra'ila ta yi shine daidai. Iri-iri ana gani a shekarun nan an kashe dubunnan mutane wajen kusan 100,000 'yan Falasɗin, amma ba a ce komai ba. Eh, ba a ce komai ba. Ba wani wanda ya yi magana cewa wai ko a hukunta Isra'ila ko a hana ta, a'a, saboda kawai Amerika ta ɗaure mata gindi. Sannan kuma yanzu haka kawai sun zo sun hau wato wani doro na son zuciya, kuma an faɗawa ƙasar Iran. In mu ba 'yan shi'a ba ne, amma muna kallon musulunci. Eh, musulunci muke kallo. Eh, kallo mu musulunci muke kallo. Duk wanda zai taɓa musulunci ba za mu zama tare da shi ba. Kuma za mu zo mu ba mu da ƙarfi na wato na makami, ba mu da ƙarfi na wani ko kuɗi ko wani waye, amma muna da ƙarfin addu'a. Eh, za mu ta addu'a Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Wato a karatunmu na jiya kun ji Allah Tabaraka wa ta'ala manzanni 8,000 ya aiko, 4,000 duk daga bani Isra'ila aka aiko su, amma ba su daina iya shege ba. 8,000 duk daga cikinsu ne, duk daga cikinsu. Duk wata masifa an kaji to su ne. Ai sai kawai mu haɗa su da Allah, Allah ya mana magani. Kaga yin shi haƙiƙa manzanninmu sun zo bani Isra'ila da hujjoji, amma tili daga cikinsu maɓannata ne a bayan ƙasa. Eh, maɓannata ne. Allah ma ya faɗa shi maɓannata ne. Eh, wannan sallar aya mai zuwa ta sauka fil uraniyina, a cikin uraniyawa, lamma qadimul Madinati, yayin da suka zo Madina, wahum marda, suna marasa lafiya. Fa azna lahum annabiyyu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu izini an ya kharuju, su fita, ila al-ibli, zuwa ga can raƙuman da wato raƙuman nan na sadaka wanda ake kawowa Manzo Allah ya sa aka fitar da su can wajen gari ana wato kiwon su. Sai manzo Allah sai ya ce su fita can, wa yashrabu min abwaliha, su je su sha wato bawalinta, wa albaniha, da nonanta, to dan ma shine zai musu magani. To shikenan suka tafi suka riƙa sha. Falan ma sahu, yayin da suka samu lafiya, to qatalu ra'iyan nabi, sai suka kashe mai kiwon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wastaqul ibla, sai suka kore dukkan dabbobin suka tafi da su. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar. Innama
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
Sai Allah ya ce kaɗai dai sakamakon wanda suke yaƙa Allah da manzansa, bi muharabatul muslimin, da yaƙan musulmi. In ka yaƙi musulmi to Allah ka yaƙa da manzan Allah, su kake yaƙa. Duk wanda ya taɓa musulmi su ya taɓa. Waya auna kuma suke kai kawo fil ardi a bayan ƙasa fasadan da barna, bi qat'i dariqi, da yanke wato hanya, ma'ana fashi kenan. To sakamakon su an yi qattalu shine a karkashe su, aw yusallabu ko a tsitsire su, aw tuqadda aidin ko a yanyanke hannuwansu, arjun da kafafuwansu, min khilafin a saɓani, wato a yanke kafar dama hannun hagu, kuma a yanke hannun dama ko a yanke hannun dama da kafa hagu. Ai aidihimul yumna, wato min khilafin din da ya ce abin da ake nufi hai hannayensu na dama a yanke, wa arjuluhum yusra, da kafafuwansu na hagu, aw Yunfa ko kuma a kore su min al'ard ƙasar, ma'ana a kai su can wani gari a sa su a kurkuku. Au ɗin nan wannan da ya ce au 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 da yake ta fara litartibil ahwali, saboda jera halayen ne. Falqatul kaga dai kisa liman qatala, wanda ya zo wato yayi fashi kenan ya kashe mutum, fakar kadai. Wasalbu tsirewa kuma liman qatala, ga wanda yayi kisa wa ahazal mala kuma ya karɓi dukiya. Wal qatu yanke hannu kuma liman ahazal mala, ga wanda shi kawai kuɗin ya ƙwace, walam yaqtul kuma bai wato yi kisa ba. Wannan biyu korewa kuma akwai wani gari a sa shi a kurkuku liman akhafa, ga wanda ya tsoratar, ya zo ya tsoratar amma bai kai ya iya kwatar kuɗin ba, amma ya tsoratar, to a kai shi wani gari a sa shi a kurkuku, kai ma a bar shi a garin ya kurkuku. To shine wato ga wanda ya tsoratar fakar kadai. Qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ne ya faɗi shi, alaihi Shafi'i, kuma Imamu Shafi'i yana kan wannan. Wa asahu qawlaihi, wato mafi inganta zantukansa guda biyu, anna salba cewa tsire wannan wato salasan, wato za a tsire shi salasan kwana uku ba da qatl bayan kisa. Wakila wani kaula aka ce a qablahu kafin kisan kalilan kaɗan, wa yurhaqu bin nafi, wato ana riskar da shi bin nafi da korewa, ma'ana a kai shi wani gari, wato ma ashbaha abin da yayi, wato abin da yayi kama fit tankili a wajen wato yin tankili, wato yin azaba min alhabs da tsare wannan wa gairihi da wani sa.
ذلك لهم خزي في الدنيا.
Wannan sakamakon da aka faɗa wato lahum, wato ya zama wato khizyun, wato wulaƙanci ya tabbata lahum gare su, zillun wato wulaƙanci ya tabbata gare su fil duniya a duniya.
ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata gare su wato a gidan lahira, huwa azabun nar, shine azabar wuta.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم.
Sai dai kawai waɗanda suka tuba daga su wato 'yan fashin nan da masu wato tara hanya, to min qabla an taqdiru alaihim, tun gaban ku sami iko alaihim a kama akan kama su, to tun kan ku sami iko kan a kama su kuma suka tuba, to shikenan fa alamu ku sani.
فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Ku sani annallah cewa Allah gafurun mai gafara ne lima a tuhu ga abin da suka zo masa, rahimu kuma mai jin kai ne bihim da su. Abbar bi zalika ya tabiri da wannan duna fala tuhudduhum, bai ce ka ku yi musu haddi ba, li fi da dan mai ba da fa'ida annahu cewa shi dai la yasqutu anhu bi tawbatin, shi haddin nan baya faɗuwa dan tuba illa hududullah, ma'ana la yasqutu anhu bi tawbatin, ba wani haddi da yake faɗuwa dan tuba illa hududullah, sai dai haddodin Allah, amma duna huquqil adami, banda haƙoƙin ɗan adam. Duk waɗanda suke bin wani haƙƙi, to shikenan su dan tuba ba zai sa wato ya zamana wato wannan haƙƙoƙin nasu su ma dan ka tuba ba zai a ce ba haƙƙin a kanka ba. Mutumin da ya yi fashi, ko ya shiga ya yi sata ko ya ebi kayan mutane, in ya ce ya tuba, Eh, to ya tuba, Allah ya karɓi tubansa, amma haƙƙin da ya ɗauka na mutane wannan ba ruwan Allah, shi da mutanen ne. Eh, ai muna karanta a Ahalari da'iman, Ahalarin nan, Ahalari kusan duk abubuwa yana ciki. Eh, su ne surutu taubati ko ba guda huɗu ba ne? Guda uku nan su ne wanda suka shafi haƙƙin Ubangiji, sai kuma ya haɗa da na huɗun. Eh, na farko dai ka zama ka ciru daga laifin, sanda kake tuba ya zama baka laifin, sannan kuma ka yi nadama, wannan laifin na san na yi nadama da na yi shi, sannan kuma ka yi niyyar ba za ka koma har abada ba, ba za ka kuma yin wannan laifin ba. To na huɗu shine haƙoƙin mutane in akwai akan to wannan, in ka samu wa'annan guda uku Allah ya yafe maka. Amma idan akwai haƙoƙin mutane, Allah ba ruwansa da wannan. Eh, in akwai haƙoƙin mutane sai dai ko kai raddul mazalimi ko kuma ka nemi su yafe maka. Eh, to shikenan.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة.
Mun yi wannan sharhin ko?
Inna Allaha ghafurur rahim.
An yi shi ko?
Shi ne mai sharhi.
To shi ne ya ce fa'ala muku sani Allah gafurur ya shi ne muka ce wato la yasqutu anhu bi tawbatin ila hududillahi ko eh, duna huququl adamiyyin. Yace kamar zalika zahara li, wannan shine ya bayyana gare ni, walam ara wato man ta'arrada lahu, ban ga wanda ya bijira ga wannan hukuncin da na faɗa ba, wallahu a'lam, amma Allah ne masani. Fa iza qatala, idan shi ya tashi ya kisa, dan ya zo zai karɓi dukiyar mutum ya kisa, wa akhadha al ko ya kwaci dukiyar, shine yuqtalu, eh, a kashe shi, wa yuqdau kuma a yanke masa gabobi, amma wala yuslau, ba za a tsire shi ba. Wa huwa asahu qaulai Shafi, wannan su ne wato mafi ingancin, wannan shine mafi ingancin wato zantuka biyu na Shafi'i, wannan ya fi. Wala yufidu tawbatuhu wato ba'da al-qudrati alayhi, bayan an sami iko akan sa an kama shi, to wala tufidu tawbatu, tubansa ba zai amfani ba. Ma'ana bai tuba ba sai da aka kama shi, sai ce na tuba. A wannan tubansa bai da wani fa'ida, bai da amfani. Eh, sai da aka kama shi, to wannan tuban nasa ba zai amfani shay'an wani abu. Ko asahu qaulai ne wato mafi ingancin wato zantukansa guda biyu shi Imamu Shafi'i. Abinda yasa yawanci nan shi da Imamu Jalaluddin Mahalli da Jalaluddin Suyudi dukkan su Shafi'awa ne. Eh, wa'ansu hukuncin duk da suke ce a sahi qaulai Shafi, shi yanzu Suyudi da yake nan ɓangaren yanzu Suyudi muke ta yi. Eh, tunda shi ya fara daga Bakara zuwa Suratul Isra'i, to kaga yanzu mu ɓangaren Suyudi muke yi, sai mun je mun shiga can kuma ɓangaren Mahalli, to shi kuma daga nan zuwa Minal Jinnati wan Nasi shine Mahalli yayi, kamar yadda muka faɗa ran da za mu fara karatu. Eh, to shi yasa duk sanda yayi magana yake cewa yake kafa hujja da Imam Shafi, domin da shi Jalaluddin Mahalli da Jalaluddin Suyudi dukkan su Shafi'awa ne. Eh, ba Malika ba ne. Mu kuma kun san mazhabin Maliki muke, ko da za a samu wani abu da suka faɗa a nan, to muna ganin wa'insu abubuwan suna da saɓani da abin da ya zo a mazhabin ta Imam Maliki. Eh, to. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ai habu iqabuhu, ku ji tsoron uqubarsa, bi an tudihu, shine ku biyayya gare shi, wabtagu ilaihi alwasilata, ku nemi tsani zuwa gare shi, ai ma yuqarribukum, abin da zai kusantar da ku ilaihi gare shi, min da'ati, daga biyayya gare shi.
وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Kuma ku yi jihadi fi sabilihi, wajen ɗaukaka addininsa. In kuka yi wannan jihadin, hakika kwa rabauta.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم.
Ma tuqbila minhum. Kaga wato innal ladzina kafaru, hakika wanda suka kafirce, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da ya tabbata cewa duk abin da yake cikin ƙasa nasu ne, wa mislahu, da misalin sa, ma'ahu, kuma tare da shi, ma'ana ya ninka, Liyabtadu bihi, dan wato su fansa bihi da shi daga azabar yawmul qiyamati, azabar ranar alkiyama, ma'ana dan su fanshi kansu daga azabar ranar alkiyama. Wato duk duniya da abin da yake ciki nasu ne, da kuma kamar duniyar duk a rubanya nasu ne. Wato za su iya, wato za su fanshi kansu da wannan yawmul qiyamati, wato azabar ranar alkiyama. To ma tuqbila minhu, wato da ba a karɓi wannan daga da za a yi takdirin ma a ce hakan yake suna da wannan din, to da ba za a karɓa ba dan su fansa kansu da shi.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها.
Suna burin su fita daga wuta, su kuma ba za su fita daga wuta ba.
ولهم عذاب مقيم.
Azaba madawwamiya ta tabbata gare su.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Kaga ɓarawo namiji da ɓarawuniya mace, al ɗin nan fihi ma a cikin su mausuliya ce. Dama kwanakin bayan magana al kala kala ce, nan wannan al mausuliya ce, ita ce mubtada din. Wato mausuliya ce mubtada. Wato wani shibhihi bi sharɗi, saboda kama da yi da sharaɗi, to dakhalatul fa'u, sai fa ta shiga fi khabarihi cikin labarinsa. Wa huwa, shi labarin shine faqda'u, wato ku yanke aidihuma, wato hannayensu, ayyamina kullum minhuma, hannun dama na kowanne daga cikin su, min alku'i, daga ku'i. Wa bayyanatu sunnatu, sunnan manzo Allah ta yi bayanin Allah lazi yuqdu fihi, cewa abin da za a yanke hannu in an sace shi da rubu dinarin, gwargwadon rubu dinarin ne, fasa'ida da abin da ya yi sama. Wa annahu, cewa su idza, wa annahu, cewa lamarin sha'anin idza ada, idan ya kuma zuwa ya kuma yin sata bayan an yanke hannun, wadda a turjul huli sura, sai a yanke masa kafa hagu kuma, min mafsalil qadami, daga gaban nan wato ta wato diga digi. Summa yadul yusra, in ya kuma yin sata ta uku kenan, sai a kuma yanke masa hannun hagu. Summa rijlul yumna, sannan in ya kuma yin sata ta huɗu, to sai a yanke kafarsa ta dama. To ba da zalika, bayan wannan kuma ya azaru shi kenan, sai kuma faladabtarwa, domin duk abin za a yanke an riga an yanke. Sai kuma alƙali ya ga wani irin abu zai kwana, irin hukunci kuma zai masa. Jaza'an, sakamako ne, nusib alal masdari, sakamako ne bima kasaba, saboda abin da suka aikata na kala uquba lahuma gare su, min Allah, daga Allah.
والله عزيز حكيم.
Allah mabuwayi ne mai rinjaye ala amrihi, bisa lamarinsa, hakimin kuma gani gwani ne a cikin halittarsa.
ومن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه.
Duk wanda ya tuba bayan wato zaluncin da ya yi, ma'ana raja ya dawo an sadaqati gabaran satar, wa aslaha amalahu, ya kuma ga gyara aikinsa, fa inna Allah, hakika Allah ya tuba ne, zai karɓi tuban sa.
إن الله غفور رحيم.
Hakika dai Allah ya tabbata mai gafara ne, rahim, mai jin kai ne. Fit ta'biri bi haza ma taqaddama, wato yin ta'biri da wannan to hukuncin sa kamar hukuncin abin da ya gabata ne. Fala yasqudu bi tawbatihi haqqal adami, wato haƙƙin ɗan adam da yake kansa ba zai faɗi ba dan ya tuba. In ya tuba ga Allah, haƙƙin Allah ne zai tafi kawai, haƙƙin Allah ne Allah zai bi masa, amma haƙƙin ɗan adam yana nan a kansa. Min alƙadi, daga yankan nan, wa raddil mali, da kuma dawo da dukiya. Na'am, lamarin haka yake. Bayyana ta sunnatu, sunna ta yi bayanin annahu, cewa shi idan in afa anhu, idan ya rangwame anhu gabaran wato abin da ya ɗauka qablar rafi, tun gabanin akai gun alƙali, ilal Imam, zuwa ga alƙali, to saqata alqadu, wato yankewar ta saraya, ba za a yanke ba. Alaihi Shafi, a kansa Imamu Shafi'i yake kai, an kama shi da satar, amma wanda yayi wa sata sai ce ya yafi tun kan aje gun alƙali, to shikenan wannan yanka ya huce, amma ya dawo masa da kayansa. Amma idan aka kama shi aka je har an je gun alƙali, to magana ta ƙare. Mai haƙƙin ya je ya ce ya yafe, to sai mun ladabtar da shi ba, saboda ya riga ya je alƙali kawai zartawa zai, babu neman sulhu. Ba mun yi karatun matan nan Makhzumiya ba ko, wacce aka kama ta a zina, wato sabai suka ta cewa a samu yadda za a yi wa manzo Allah ya mata abuwa, sai aka ce to ai Zaidu shine hibbin manzo Allah, zai yi wa manzo Allah magana, ya je yi wa manzo Allah magana, ya neman mata abuwa. Manzo Allah ce kai, a haƙƙin Allah za ka zo ka neman mata? Wace wallahi da Fadima ce ta yi sai na yanke mata hannu. To ai kaga kuma magana ta ƙare. To saboda haka duk sanda wato Hukunci ya je gun alƙali, to ai ba magana afuwa. Ba za ka je ka ce ka yi masa afuwa ya yi alƙali ya rabu da shi ba. A alam ta alam ba.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء.
Shin baka yi sani ba ne? Istifhami takriri. Ai ka sani annallaha haƙiƙa Allah lahu mulku samawati, mallakar sammai da ƙasai duk suna gare shi, duk shi ya mallake su. Yana azaba ga wanda ya so yi masa azaba, kuma yana gafara ga wanda ya so yi masa gafara.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne a bisa kowane abu. Minhu ta'zibul maghfirah, yana daga cikin ikonsa ya azabta kuma ya gafara. Assalamu alaikum.
Allah saka da
Fatiha salatul fatiha, salatul fatiha uku.
Salatul Fati uku uku.
Wallahu 11.
Ruwan sha ɗaya.
ولا الله ولا الله.